Ayuba. Ayuba. Lafiya? Wannan kuma wani irin abu ne ka ɗauko min, Ayuba? Ya za a yi, Ayuba, ka zo ka zauna falo ka zuba tagumi kamar an aiko maka mutuwa?
Na ga hannuna ne fa. Dan na yi tagumi da shi kuma sai an tambaye ni?
Na sani ai hannunka ne. To amma menene na zama kuma ka zuba tagumi? Yanzu Ayuba so kawai kake ka ci min mutunci ko? Yanzu fi sabilillahi Ayuba, wani yanzu maƙociyata ko wani kuma ya shigo gidan nan yanzu ya ganka a zaune ka zuba tagumi, Ayuba, me za a ɗauke ni a gidan nan fi sabilillahi? Kawai kai baka da buri sai dai takura min a rayuwa yanzu? Yanzu wannan zuba tagumin na menene? Ni shine abin tambaya, na menene? Me aka yi maka?
Yanzu fi sabilillahi kowa yana da damar da zai abin da yake so. Ni ba ni da damar da zan yi abin da na ga dama da jikina. Sai an tambaye ni, sai an gaya min ga abin da zan yi.
To kai kaɗai ne a cikin gidan? Ai ba kai kaɗai ba ne. Yanzu in wani ya zo ya same ka ka zuba wannan tagumin, Ayuba, me zai ce? Ina cin zarafinka. To gaskiya kakka ƙara, kakka ƙara zuwa falon nan ka zauna ka zuba min tagumi, ba na so. Wai, ni kama ba girki na sa ka ba, Ayuba.
Wai to yanzu ni me ke so in miki kuma?
Abincin da ka ɗora fa, ka sauke ne?
To da na ɗora girki ni zan dafa shi? Na riga na ga wuta ce za ta balbala shi ko ya kai ga dahuwa. Ba na riga na yi abin da zan zuzzuba ba, na riga na zuzzuba kuma a jira shi man yi dahu sai na a kwashe.
Ai na sani. Amma ai abincin ka ɗora idan ya ƙone ta ya za ka yi kasancewa ya ƙone bayan wannan tagumin da ka zo ka zuba a cikin falon nan? Ta ya za ka yi kasan ya ƙone? Ka je ka kunna gas ka ɗora abinci ka zo ka zauna cikin falo ka zuba tagumi. Ka ƙara min da gas ko? Tunda ba kai kake siya ba, ni nake siya. To ka tashi, ka bar falon nan ka koma kicin ka je ka duba abincin nan idan ya dahu. Dan ba za a ƙara min da gas a banza ba, kuma abinci na ba zai ƙone ba. Ayuba, da kai nike magana, ka tashi ka je ka duba abincin nan.
Shikenan. Ai ba can ba zan tashi ba.
Haka kawai mutum ya zo ya ɗora maka abinci ya zo ya kama zama. Ayuba, ka yi sauri fa, kuma kakka bari abincin nan ya ƙone. Wallahi in ya ƙone za ka san yadda za ka yi da shi. Wallahi ba ɗan mutumin nan yana samun ciwon kai. Kullum sai ka ga mutumin nan da sabon salo.
Yarinyar nan ni zan mutu komai a gidan nan dan wulaƙanci. In dafa miki shinkafa, in dafa miki taliya. Dambu wannan ci ni zan miki shi. Amma kullum ki riƙa gaya min maganganu, ba zan karɓi yanci na. Dan Allah kai ma kai ka soyi.
Ayuba, wai har yanzu baka gama ba ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu.
Na wuni.
Lafiya lau.
Lafiya.
Ya kike?
Ba ki gane ni ba ko?
Allah sarki, na kalli wannan fuskar na ce gaskiya ban san ta ba.
Baƙuwa ce mun tare ne a nan ta baya.
To ina ɗan zazzagayawa gidan makwabta ne dan a saba, kin san haƙƙin maƙwabtaka. Sai na ce bari in shigo mu gaisa.
Allah sarki, na gode sosai, gaskiya na ji daɗi wallahi.
Wallahi baki san da ba, na shiga ai can makwabciyarta take ban labarin ki, sai na ce bari in shiga mu gaisa, za ta kina da kirki sosai. Na ce bari in shigo mu gaisa.
Gaskiya na ji daɗi sosai. Da mijin dai ko aka zo?
A'a wallahi ban da miji, mun rabu da shi, zawara ce ni kaɗai nake zaune.
Gaskiya ina taya ki addu'a Allah baki miji na gari.
Ya Allah.
Ayuba. Me haka dan Allah? Wani irin rayuwa ce wannan, Ayuba? Kai yanzu komai ba za a yi da kai hankali kwance, dole sai ka ɓata min rai, Ayuba. Yanzu za ka fito min da abinci, eh?
Waila, to ya zan yi? Na ga dai ni na dafa shinkafa. Na gama na ɗora miki ti duk abin da ya kamata ne na yi ƙwan shi ne na ƙarshe, kuma yanzu na kammala shi na tuwon kayan miki shi gijiji da zafin sa, kuma me laifi na a ciki yanzu?
Shikenan, wuce cikin ɗakin, ina zuwa. Na ce ka wuce.
Amma mai aiki haka ƙatoto har cikin ɗaki?
Ai ba mai aiki na ba ne, ai mijina ne.
Mijinki kuma? Kike masa irin wannan faɗan, mijinki fa?
Ai ba za ki gane ba. Mazan nan yanzu in ba irin wannan abin kake musu ba, wallahi sai su raina ka.
Gaskiya. To sai an jima.
To babu damuwa. To na gode.
Sunana Atika. Na gode.
Sarki. To ni kuma sunana Huwaila. To sai mun haɗu.
Na gode.
Gaskiya da matsala, wai kai ko kwai ɗin ma baka iya soyawa ba, Ayuba. Ayuba, ka kuwa sa magi a ciki?
Dole sai an saka magi a cikin kwai? Na sa gishiri ai.
To Ayuba, me yasa ba ka yin abin da na ce maka ne? Ban ce maka ka sa min magi ciki ba?
Wai ni yaushe zan miki gwaninta ne fi sabilillahi? Ni ba nan ne ma ki damuna ba. Tsakani da Allah duba fa ki ga abin da kike min fa. Ni abin da kike min ki min ni da ke. Amma a gaban wannan yarinyar na haife ta. Ki gaggaya min maganganu a gabanta.
Ayuba, ka haifo ta?
Ah, to in ma dai ban haife ta ba wannan ai dai na dai girme ta ko?
Kaga Ayuba, kai fa akwai ma ayan tambaya akan ka yanzu.
Ni kin ga ni dai ga abin da na riga na miki ko, tunda biki gode ba, ni dai a daina min wani abin, ki shirya ki tashi ki tafi shikenan, tunda fita zaki ai dai na gama.
Ni da gida ta kora na kake yi? Ayuba, to na fasa fita.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ba inda zani, na fasa fita. Wa alaikum salam, wa ke sallama kuma?
To ni ya zan sani.
Wa alaikum
Salam.
A'a. Ki ce ke ce kika dawo.
Kin gani na kuma dawowa kamar na yi mantuwa ba. Na dawo ne in ka miki waya ta, ki ban namban wayan ki, ɗazu ban zo da waya ba. Kin ga wani abu ma ba sai na shigo ba, sai in kira ki ta waya.
Allah sarki, to babu dama ba sa miki ai. Ina ta jin sallama na ce to waye kuma?
Wallahi na yi ta sallama na ci ko kina ciki.
Ina ciki.
Kin ga zuwa da zawar ba sai na rinka irin in je in zo ba, ko ta waya sai in kira ki.
Wallahi haka ne. Ai kake damu, ni ma zan zo wurin ki insha Allah.
A'a. Me ya kai ki fita kina matar aure? Ni kam dai ki bar ni, ne ce ungulu ba kazar kowa ba. Zan iya zuwa, zan yi ta zuwa ina dawowa sai kin gaji da ni.
Ai kake damu, ko ni din ma duk inda nake so zan iya zuwa ai, ban da wata matsala.
Ni kam dai na hutar ki. Nan dai kam na ga guri zan yi ta zuwa insha Allah har sai kin gaji da ni.
Allah sarki, a Allah kiyaye gajiya kuma ba ta ya za a gaji da baƙuwa, gaji baƙuwa ba abun gajiya ba ce. Ayuba. Ayuba, me haka kuma? Yaya muka yi da kai Ayuba? Me irin wannan ne?
Waila.
Kin ga dan Allah ki haƙuri, tunda ba gani na zo zan ɗauki miki kewa ba. Kuma menene, ki haƙuri ki bar shi ya je inda zai je. Tunda gani na zo ai sai mai firan ba matsala ko?
Shikenan, wuce. Wuce mana. Amma kakka daɗe. Ina jiran ka, kakka daɗe. Na ce mu shiga daga ciki in baki ruwa, kin ga ɗazu kin zo kawai ko ruwa baki sha ba.
Gode, mu je.
Mu je shiga. Shiga mana.
Kai, wato abin da nake so da kai Ayuba, harkar rayuwar nan fa da kake ganin ta dole ne sai ka yi wa kanka karatun ta nutsu.
To wai ɗan Liti, ya zan yi? Tsakani da Allah, yarinyar nan me take so kuma in mata? Yarinyar nan banda ta je ta ɗan sha wasu abubuwa ma ta girma, wannan yarinyar ƴar koyar da ita kafin na aure ta, in aka yi min farfesun ta kwana sati ɗaya na cinye naman ta gabaki ɗaya. Amma ta raina ni, duk girma na ba ta ganin daraja ta, wai komai ta za ta yi min, fita daga gida sai ta ga dama. In ta ce ba zan fita ba za ta sani a gaba, ni zan mata girki komai fa, in mata wanki, in mata waye da sauransu. Wulakanci na safe daban na rana daban, ba ta jin shakka ta yi min a gaban kowa.
To ai ka san inda matsalar take. Matuƙar su mata da kake gani, in dai za ka ci bashinsu baka biya su ba, kuma ka miƙe ƙafa ba ma ka tunanin ka biya, to wasu ba da kake gani wallahi duk wani wulaƙancin duniya za su ɗibo su ɗora a kanka. Kai hasali ma dai ya zama na cewar sitiyarinka ya zama a hannunsu, duk inda suka juya ka dole kai. Babu abin da ba za ka yi ba, musamman wannan matar taka. Ni shawara ta, abin da nake so in baka shawara, ka je ka nemi sana'a. Ka samu ka tattara duk wani bashishshikanta da suke kanka ka biya ta. In ka biya ta to ka gana da damar ɗaga kai ka hura hanci ka yi mata yadda kake so. Ka ga ranar ramuwa ta zo kenan.
Ai ko in na biya ta kuɗin ta za ta ga wulakanci.
Ka gani nan? Ka san dai bayan sana'a ta kaga musamman ta yankan farce. Na yanke taran abin 1000, wataran 500, 700, duk abin da ya samu. Sannan ga ɗan aikin gini na da nake yi, ga aikin kafinta, ba abin da ma na yi. To kaga wannan abun ƴan ƙananan sana'o'in da ake ganin su ba a bakin komai ba, suna da rufin asiri sosai ma kuwa. Don haka idan Allah ya taimake ka kaje ka samu sana'a yi ɗan ɗari da kwabo kana samu, kana rage wa kanka nauyi, to in Allah ya da dole ne ta san cewar fa kai ma ka taka ƙafafuwanka da ƙarfi za ka dinga taka ka ɗaga mata kai.
Ka gama ya ko ita ce take kira na ko uban me zan mata oho?
A'a, ka ɗaga fa. Kar ma ka je ka ɗaga ta ji kuma ka ga abin nan.
Eh, ashe ban ɗaga ba. Hello, to me? To wayan na dame zan miki? Gani nan.
Kaga tunda neman ka take yi, ka kama kafa ka kama hanya ka tafi. Saboda na san cewar ita ta san baka wuce gurin kowa sai wajena. Don haka ni ma kakka shafa min kashin kaji. Gara ka tafi.
Shikenan ne tafi.
Yawwa waje. Na huwaila, na huwaila. Ai, ayuba Allah ya kyauta.
Allah sarki, in ji ɓarawon takanda. Garin daɗi ba kusa ba ungulu ta leƙa masa kai jama'ar annabi. Wasu na nema, wasu kuma sun samu suna walaƙantawa. Ana neman miji na gari amma wata ta samu tana wasa da shi. Ni in ni na samu dama kamar mijin maƙociyata, ai na warke matsalata. Amma gaskiya zan jarraba sa'ata, matuƙar ya amince babu ruwa na wuf zan yi da shi. Kai ni fa na ga guri, gaskiya komawa zan yi na ƙara ganinsa. Don gaskiya Ayuba ya fi ƙarfin walaƙancin da matarsa take masa.
Assalamu alaikum.
Ayuba, me kake yi ina kiran ka baka ɗaukan wayata?
Waila, ni ban ga amfanin ɗaukan wayarki ba. Saboda na riga na san me za ki tambaye ni idan na ɗauki wayarki. Shi sa ma kawai na ɗauka. Tunda dai na san dai daga can dai ba inda zani, gidan dai zan taho.
Ayuba, yanzu ni za ka gaya wa cewa ba shi da amfanin ka ɗauki wayata? Ayuba, ni zan kira ka ka ki ɗaukan wayata?
To wai idan na da gidan me zan miki ne dan Allah Waila?
Me za ka yi min? Ayuba, ka manta fa ni nake ɗaukan ɗawainiyanka. Kaga ya zama wajibi, ya zama dole ka bi umarnina. Idan na so ka fita, idan na so ka dawo, kuma lokacin da na ce ka dawo lokacin ne ya kamata ka dawo. Kai ma ka san ba dan alfarman baƙon da ka ci ba na barka ka fita Ayuba, da baka isa ka fita daga cikin gidan nan. Ka samu dama wato har ka fita, shine yanzu zaka gaya min cewa kai kana ganin call ɗina ba ka ɗauka ba.
Haka. Shikenan ki haƙuri.
Ayuba, wannan ya zama na ƙarshe da zan kira ka ka ƙi ɗaukan wayata. In ba haka ba Ayuba, za ka ga ɓacin rai. Yanzu shiga, wuce. Ayuba, da kai nike, na ce ka wuce.
Magana ta gaskiya Waila. Magana ta gaskiya an ci zarafina. Kuma wulaƙancin nan ya ishe ni haka, gaskiya na gaji. Wannan wani irin abu ne tsakani da Allah, raina ɓace ki. Tsakani da Allah ki rasa inda ki tozarta ni sai a gaban baƙuwa. Baƙuwar da biki taɓa ganin ta ba, ni ma ban taɓa ganin ta ba. Kin min abun nan, kin saba min abun nan tsakani da Allah, ki min a ɗaki, ki min a ban ɗaki, ki min a kicin, ki min a falo, ki min a soro, ki min a tsakar gida. Amma baƙuwa ta zo gurin nan biki santa ba, a gabanta ma biki ɗaga min ƙafa ba. Fi sabilillahi.
Yanzu ni ne? Ayuba, yaushe na tozarta ka, me na yi maka?
Biki ma san me kika min ba. Saboda kawai kin riga kin saba abin ya bi jikinki ya bi jini, shi sa ma gaba ɗaya ma biki ɗauki wannan tozarcin da kika yi ma a matsayin tozarci ba.
Yanzu Ayuba, ni me na maka? Kawai daga gaya maka gaskiya shine zaka ce min wai na ci mutuncinka?
Magana ta gaskiya fa in har za a ci gaba da haka in ba zan yi dogo tafiya muguwa a daɗe ba a ganni ba.
Doguwar me? Ayuba, kai ne za ka yi doguwar tafiya? To ka tafi ka je ina? Ayuba, ko guntuwan tafiya ba za ka iya yi ba ballantana doguwar tafiya. Ka san dai kana tafin hannuna. To kai ka je ma ina? Wallahi ko kuɗi zan ɗauka in baka in ce maka tafi, Ayuba, ba za ka iya tafiya ba.
Gaskiya ne, ni na ja kaina. Da ban ci ba da ba a min haka ba.
To ai dama Bahaushe ya ce kuɗai mabuɗin wahala. Kai ka jawo wa kanka. Kai ne ba ni wannan, yi min wancan, ka ci, kuma kuɗi na ake ci, kuma shi nike baka har yanzu kana ci. Amma shi ne za ka zo kana gaya min magana.
Tunda wannan ce matsalar, ba matsala. In Allah yadda zan san yadda zan yi. Zan yi tafiya, ba zan dawo ba sai na samu abin da zan biya ki bashin ki. Ba dai shine dalilin da yasa nake fuskantar barazana a gurin ki ba. Aka raina na ake min wannan wulakancin sau sau.
Ayuba, ka ma yi sa'a ban kawo maka sammaci ba wallahi.
Sammaci ni da ke? Ai ba kotu muka je ba.
Za ka je kotun ne, ai tunda ka san ka ce.
Gaskiya magana ta gaskiya na gaji da wannan abin da kike min. Ba na jin daɗin sa fi sabilillahi. Ina magana ki ne min dariya. Ba komai.
Sai magana kake wai ni zan yi doguwar tafiya. Ayuba, ko ban ɗaki baka isa ka shiga ba in ba da izini na ba. Wai har kake tunanin wai kai ne za ka yi doguwar tafiya. Ni na ma ɗauka fa kira ne da kai wani abu arziki ne yasa ka kira ni. To ni kaka ɓata min lokaci, ina da abin yi. Wai ni za ka ma gaya wa magana.
Shi ta tafi. Honi Ayuba. Kai mana arziki. Don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sannu da zuwa kawo. Yau sannu da zuwa. Ina kwana kawo?
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Ya gida ya yara?
Lafiya ƙalau, kuna nan ƙalau?
Wallahi alhamdulillah.
To masha Allah. Gida ya yi kyau fa. Wallahi gida ya yi kyau.
Wallahi kawo, ai ko an sha gwagwarmaya kafin a sami gidan nan.
Da daman sha'anin rayuwa ai komai da kika gani ai baya samuwa ta ba komai ke samuwa ta sauƙi ba. Sai dai fatan Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya kawo wanda ya fi shi kuma. Masha Allah. Wato daman abin da ya kawo ni abu biyu ne. Na farko in taya ki murna da mallakar wannan waje. Kuma fatan Allah ya sanya alkhairi, Allah ya kawo wanda ya fi shi. Na biyu kuma na zo miki nasiha ce, in ja hankalinki. Kin ga girma da mutunci mutane suka duba suka sa har suka yadda aka mallaka miki wannan waje kuma har suka amince da cewar ki zauna a wannan waje. Sakamakon mutuwar aurenki kuma kin ga iyaye ba sa raye. Kin ga da iyaye suna raye daman kin ga can za a je a tsugunna. To shi ne ya sa
Wani lokacin mukan haƙura da ko a kama haya ko kuma a siya a mallaka in ana da hali. Abin da nake so da ke shine ki riƙe mutuncin. Shi mutunci sai ka riƙe ka ƙanƙame kayanka, sannan wani ba zai samu damar har ya zo ya fizge ko ya ɓarar ma da shi. Na farko, kar ki yarda da tara zaurawa a ƙofar gida. Wannan ya zo, wannan ya zo, har wani ma ya samu dama ya ce zai shigo cikin gidanki. Kuma daga haka mutanen unguwa za su sa ido ki fara rigima da su. Na biyu, kar ki yarda gidanki ya zama dandalin taruwar matan aure ko zawarawa ko 'yan mata. Ki riƙa jan 'ya'yan mutane kina zuwa a zama wajen dandalin gulmace-gulmace, daga nan sai faɗace-faɗace, daga nan kin ga police station ko wajen manya, kin ga kin tambara a unguwa, kin ga ba za su barki ki zauna lafiya ba. Kar ki yarda da shiga gidajen maƙota, ki shiga gidan waccan, ki shiga gidan waccan. A zo a riƙa cewa kin je kin ce wance ta ce, ko kuma wani ya riƙa zargin ma cewa ya aje abinsa bai gani ba, a riƙa ɗora miki abin da tun da kike a rayuwarki ba ki taɓa yi ba, a zo a ɗora miki. To duk irin wannan abin sai ka riƙe mutuncinka, ka kame, ka ƙanƙame, sannan fa za ka zauna lafiya.
Wallahi kawu, ba inda nake shiga duk unguwar nan, gida ɗaya ne kawai nake shiga, kuma shi ma insha Allahu na kusa daina shiga in Allah ya yarda.
To ko an samu wani ya ɗan shinshino?
Kawu, za ka ji ai insha Allahu. A dai mana addu'a.
To Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin ya Allah.
To a kula dai a hankalta, tunda kullum girma ake kuma ya kamata ana girma ana ƙara hankali, ba ana girma ana ƙara shiga duhu ba.
Insha Allah.
Yawwa, in ka zauna lafiya sai ka ga ka fi jin daɗin rayuwarka, zauna da kowa lafiya har Allah ya kawo yanke wannan zaman, tunda ai ba fata ake ba, haka aka so ba.
Insha Allah ba matsala kawu. In Allah ya yarda a ci gaba da addu'a.
Yawwa, to Allah ya miki albarka.
Amin kawu, na gode.
Allah ya kawo ƙarshen wannan zama haka.
Amin kawu, na gode.
Assalamu alaikum. Ɗan Liti? Ya aka yi? Eh, yaushe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya ji kansa. Allah ya masa rahama. Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare shi. Allah ka ji kan musulmi. Allah ya kyauta namu zuwan. Allah sarki. To ga nan zuwa, ai ban ga ta zama ba. Bari in taho. Bari in zo. Ai ba abin ne shi ba ni ba.
Ayuba, ina za ka? Me yake faruwa ne?
Malam Ado na gangare ne fa ya rasu.
Malam Ado na gangare. Waye kuma Malam Ado na gangare?
Biki san Malam Ado na gangare ba? Dattijo mutumin arziki mai barkwanci mai tsere gori ba?
Shi ne ya rasu.
Eh.
Ayuba, ba Malam gangare ba. Ko na tudu ne ya rasu, yau babu inda za ka.
Waila.
Ayuba.
Waila, a ce Malam Ado na gangare ya gangara lahira kuma a ce ba ni za a je a yi masa sallar jana'iza a raka shi zuwa kushewarsa.
Ayuba, ni fa na san ka kamar yunwan ciki na. Yanzu kana so ka fita shine zaka kirkiro wannan ƙarya. Kai kullum baka da aiki a gidan nan, in kana so ka fita sai dai ka rinka amsa waya kana cewa wane ya rasu, wane ya rasu. A yanda kake cewa wancan ya rasu, wannan ya rasu, da yanzu babu sauran makota a unguwan nan. Duk lokacin da ka mun magana rasuwa, Ayuba, in na fita bana ga ana zaman makoki. Yanzu kuma shine zaka ce mun wai Malam Ado na gangare ya rasu. Wani Malam Ado ne a nan da ake kira Malam Ado na gangare, Ayuba? To babu inda zaka. In kuma ya rasu, ni kwatanta min gidansa sai in je in kai zana'izan, kaga kai ba sai ka je ba ai. Kwatanta min, ina jin ka.
Waila, gidansa an gangara wajen abin nan ina ɓangaren lalloki aka tafi aka shiga akwai wani ɗan lungu da baya bullewa, to daga ƙarshen sa kamar ba zai bulle ba, kuma in aka shiga yana bullewa yana zagaya. To shine in aka biyo daga dama akwai wani gida mai jan ƙyaure, to shi wannan mai jan ƙyauren, to na bayansa in aka fito daga layin aka kewayo, to a nan shi in aka sake gangarowa a nan ne shi gidan Malam Ado na gangare ɗin yake. Ran da na siyo makani ma ai a gurinsa ne.
To ai layin ba zai taɓa ɓullewa ba, saboda na ƙarya ne. Ta ya zai ɓulle? Ayuba, na gaya maka ba malam na gangare ba, ko na tudu ne ya rasu yau ɗin nan babu inda za ka. Don shaka tashi ka bi ni cikin ɗaki. Ayuba, da kai nake magana, ka tashi, tashi mu je. Ayuba, babu inda za ka je, tashi ka bi ni. Tashi mu shiga ɗaki.
Me zan miki kuma to?
Ayuba ne ina maka magana kana kallo na ne. Wuce. Ni ne za a yi wa ƙaryar rasuwa. Malam Ado na gangare ya rasu, ba na gangaren ba.
Hello? Hello?
Hello?
Hello? Hello, Huwaila, ba kya ji na ne?
Hello, Atika.
Hello, Huwaila.
Na ɗauka ɗaki ne bai da network. Gashi ne kuma ina jin ki, bari in sake kira. Gashi nan mata. Hello?
Bana, hello? Bana jin ki wallahi.
Hello, ina jin ki, Atika.
Bari in zo gidan, bana jin ki kwata kwata wallahi.
To shikenan, sai kin zo.
Wallahi bana jin ki, network ne, Huwaila.
Kaga ikon Allah, ni kuma ina jin ta faƙar wai kuma ba ta ji na.
Wallahi bari in zo in tafi gida. Na tabbatar yana cikin gida yanzu. Zan yi kwalli insha Allah. Bari in shiga in ɗauko jakata in zo in tafi. Ai ba za ki taɓa samu na a waya ba, Huwaila. Ai bana jin ki.
Wai ni su Huwaila, kina bani mamaki, gandame mai da ni a zaune da ni a gida, wai me kike so kuma ne miki?
Ayuba, ba abin da za ka yi min. Kawai ba na so ka fita kuma ba za ka fita ba. Shine kawai.
To mutum ya ta zama a gida fi sabilillahi gandame mai da ni ba zan fita ko ina ba. Ina gida akalla dai ka dan fita ka samu wata sabuwar iska ka sha ga abokanai na ai ta mun gori.
Ayuba, ba abin da za ka yi min, amma ko aikin albashi kake yi ana baka hutu. To ka kaddara albashi kake ɗauka a wurina. Da duk wani abin da ake yi wa mutum ina yi maka. Hatta wannan hulan da ka sa fa ni na siya maka da kuɗi na, Ayuba. Shikenan kuma ban isa in ce ka bari ka bari ba, Ayuba. Kawai na ce ba za ka fita ba shine kuma ba za ka haƙura ka fita ba. Ya kamata in na ce maka ka bari ka bari kawai.
To amma dai mutum ya dan je dan sha wata iskar. Ai da daɗi ko? Shigo. Mutum ya je dan sha wata.
Wani iska?
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Ina wuni ne?
Lafiya lau. Alhamdulillah.
Kin ga ɗazu fa kin kira ni ina ta jinki amma kika ce ba kya ji na.
Wallahi na kikkira, ina ta kira ne to bana jin ki, sai na ce bari in zagayo da kaina. Ina so a siyo min kayan miya ne, to na rasa yaron da zan aika, sai na ce bari in shigo.
A ka siyo miki.
A kawo.
Ba matsala, duk makota ma nakan siyo musu saboda ni suna mun arha sun gani.
Ko a tarugu ma da albasa an samu ko ma me dai na duka gashi.
Ka a dai jima. Ka jima fa. Ka a daɗe fa. Zo mu zauna. Awa zauna. Sannu. Kin sha rana.
Ya gida?
Lafiya lau.
Aiki. Shiru shiru ce bari in zagayo in bayar a siyo min, na rasa yaron da zan aika.
Ai gaskiya kin yi ƙoƙari, yanzu nan zai siyo miki ya kawo miki, ai yan kayan miyan nan babu wanda bai san shi ba.
Na gode sosai.
Wallahi. Kuma suna kyautata mishi in ya je siya.
To ai an saba yau da gobe.
Wallahi. Dan bari in kawo miki ruwa ki sha ko.
Eli, to me haka ne? Ya za ka riƙa min dariya?
A'a. Ka san me ba dariya? Allah zai ba da yau daga tuta independent kayan miya. Wato kai yancin ka kawai kayan miya ne. Ai kai ka gode wa Allah da ya zama na cewar kayan miya su ne yancinka. Saboda kowa ma yana son kayan miya.
To kayan miyan nawa ne? Kai abin da nake so kai ka fa ka kasa fahimta fa. Wata ce fa daban fa.
Ta zo fa gidan fa nake gaya maka, kamar baka gane labarin ba.
Ina jin ka.
Wata ce fa ta zo fa makociya fa za a siyo mata kayan miya, sai fa ta zo wai siyan kayan miyan shine fa na samu damar fa da na yau kaina wannan dabarar na samu na fito. Banda haka fa ta girke ni ba a cikin gida ba zan fita ba.
Magana ta kenan da nake gaya ma. Ba dai sai an samu damar zuwa siyan kayan miya ba sannan ake baka kai kuma ka samu yancin fita ba. To don haka kayan miya su suke baka yanci. Barka ji ka gode wa Allah fa. Tunda har ake zuwa kai to wannan ma ai wani samun lada ne. Tunda dai ka ce masa sai babba za ta zo ta ba da kayan saƙon nan kai kuma a baka je ka so.
Shi yasa na ce baka fahimci zancen nan ba. Babba fa da ake nufi ba fa babba fa ta babbar shekaru ba, babba ta jiki nake magana.
To.
Yarinya ce karama fa wadda gaba ɗaya wannan kamata ya ce gurinta na je zawarci ko kuma neman ni ban ma gane ba budurwa ce bazawara ce oho ba ta da shekaru da yawa amma don wulakanci fa ita fa zan je siyo kayan miyan fa.
Sai dai akwai matsala.
Ha gani?
Amma dai kai dai ka gane tunda dai ai har kana samun damar yin haka. To ai kai ma ka gode wa Allah. Me a ciki ne tunda dai kana zuwa a siyo kayan miya kai wallahi ko barin gaya mako kai ta addu'a Allah ya sa ta ci gaba da zuwa ba da saƙon kayan miyan nan. Za ka samu damar ka zo mu hira.
Kaga na ji an fara sallah, mu je mu yi sallah. In je in samu in siyo kayan miyan nan tukunna.
Eh, tunda Shi ma mai kayan miyan yanzu dole ya tara sallah.
Ba yanda zan yi. To ai mu ma sallah za mu yi. Mu je dama tunda na kama ruwa mu je in yi alwala.
Sannu. Kin sha rana.
Wallahi gaskiya ban ji daɗin aikin mijinki da aka yi ba. Na so a ce yaro aka samu aka ba shi ya je siyo maimakon shi da kansa.
Haba, kar ki damu. Yanzun nan wallahi zai siyo kayan nan ya kawo. Kar ki damu, a banza ma yake fita yawon sa. Wallahi kar ki damu, kar ki ji abin ya dame ki. Yanzun nan zai dawo.
Gaskiya kin yi sa'ar miji, amma samun miji mai nagarta irin wannan a wannan zamanin yana da wahalar gaske. Ki ga fa yanda yake sauri duk dan ya faranta miki?
Shi yasa fa kika ga ina ta kaffa kaffa da shi. Don shi yasa ba na son ya rinƙa fita. Kin ga fa ma, tun ɗazu fa aka aike shi har yanzu bai dawo ba. Nan nan aka aike shi wurin mai kayan miyan nan amma mutumin nan har yanzu bai dawo ba.
Gaskiya ina da tabbacin mijinki ba zai kasance cikin irin waɗannan mazajen ba.
Bari in kira shi.
Daga gidan ma kin bar shi ya zo a hankali wallahi.
Ai ya daɗe. Ai ba na son ya rinƙa daɗewa a waje na.
Ni ina ganin shawarar ma da zan baka. Da yin wannan sautin kayan miyan ma da ake baka. Ka zo in kafa maka tebur ka dinga sayar da kayan miyan nan tunda Allah ya yi ka da farin jini.
Sana'ar kayan miya ba za ta yi a gurina ba. Gaskiya ba zan iya ba.
Saboda
Ba nan maganar ake ba. Ni yanzu a wannan uban bashin da Huwaila take bi na in na fara sana'ar kayan miya shekara 100 nawa zan yi ban biya ta kuɗin ta ba. Ai ni ina da buƙatar sana'a da za ta bani kuɗi jumlatan a dunkule in samu in sallami yarinyar nan ko da in biya baki ni ma in samu in rama abin da yarinyar nan take min na cin mutunci.
To in ta zo tana neman kayan miya ai akwai tsinta da ake yi gwalagwaji ka dinga biyan ta da su mana.
To wani Gwalagwaji nawa yake?
Tana markaɗe.
Nawa gwalagwaji yake? Ka je ka ɗauko tumatiri yana hanya kan a zo mota ta lalace ya tsaye an kama ka shi a tsaye ba zan yi sana'a kayan miya ba gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ita zan tsakani yarinyar nan sai haka.
Wai kai kake sa mata kati ko kuma ya?
Ni zan sa mata kati? Tana da kuɗinta. Ka ji tsayar ko?
Ko baya shiga ne wayan?
Yana shiga. Ba a ɗauka ba ne.
Gashi ki gwada mana a waya na ko zai shiga, wataƙila ke ya ƙi ɗaukar naki ne saboda yana tunanin kar ki katse mai firan da yake da abokan shi. Ki gwada da lamba na ko zai wannan.
Bani. Na kiran Ayuba baya ɗauka.
Matsalar kati a wayar wasu mata shiru zaka ji.
Salamu alaikum.
Wai Ayuba ina ka zauna ne?
To ina ina? Eh, na ji ina gurin ɗan liti.
Ni da na aike ka ka siyo kayan miya ka kawo min ana jiran ka. Shi ne za ka je wurin ɗan Liti ku ƙara haɗa baki ku kashe wani ko? Eh?
To in ba ci aka aike ni ba fa shikenan kuma ba zan biya gurin abokina ba. Ba fa na son irin haka.
Kaga, saurare ni ka ji.
Ina so ka dawo yanzu yanzun nan ka kawo kayan miyan nan. Ka san fa akwai aikin da zaka mun a gidan nan. Daga aikenka Ayuba shine zaka je ka zauna don Allah?
Gani nan, gani nan, bari taho.
To ina jiran ka.
Akwai jarbabbe ya barin tafi kawai. Ban san me na san halin abata ne kawai.
To yanzu su kayan miyan ba aka biya ka?
Zan je in karɓa in wuce sai gobe.
Na huwaila, na huwaila. A'a, mai kayan miya. Ayuba mai kayan miya. Ka Allah sauke.
Gashi. Na gode.
Ya, kin ga ina muna ta zance na manta ma ashe na bar kawuna a gida.
Allah sarki, har za ki wuce?
Bari in ji i wallahi in an kawo kayan miyan ki ba yaro ya kawo mun.
To shikenan. Na gode. A sauka lafiya.
Na gode.
Wai ni zan kira Ayuba da namba na ya ki ɗauka. Yana ganin baƙon namba ya ɗauka ko? Gaskiya zai zo ya same ni a gidan nan.
Gaskiya abin ya ban mamaki. Yanzu ba daɗe wannan game maki nasiha a gun nan, amma daga fita ta ɗan zaga unguwannin nan ga yadda unguwan nan take, sai zan dawo in tarar kuma har kin fita.
Kawu ba fa inda na je. Gidan nan guda ɗaya da na ce maka nan kawai na leƙa. Kuma shi ma kamawa ta.
To wai sai ki dinga gidan nan guda, shi kansa gidan guda ɗaya ne yake za kamata a ce tun da safe haka da wuri kin fara masa sintiri.
Kawu na rasa fa wanda zai siyo min kayan miya ne kuma ina so in yi girki shine na leƙa ko tana da yaro sai ta bashi ya karɓo min. Ba inda nake zuwa kawu, gidan nan dai guda ɗaya da na gaya maka shi kaɗai nake zuwa.
To me hana ki je da kanki? Gashi nan har a bayan gidan nan fa na ga mai kayan miya inda na ɗan zaga su kayan miya hannuwa na gani.
To kawu ka gani ba kuwa ce ba inda fa na sani daga nan gidan sai wannan gidan nan ɗaya dai da na gaya maka. Kaga dole ai in fita in je in ba da a siyo. Ba inda na sani sai shi kaɗai, shi yasa na je na ba da a siyo.
To ki dai kula da Allah a yi.
Insha Allahu kawu babu wani abu da zaka ji mara kyau a kaina in Allah ya yarda.
Amma a ce koyaushe kin ga yadda Allah ya sa muka bi iyayenmu sau da ƙafa, Allah ya sa muka rabu da su lafiya. Ba wani wanda ya taɓa zuwa je kai ƙaran mu ko wani mun yi aikata wani abu ba daidai ba. Allah ya sa muka rabu da Allah mai ƙoƙari duniya kanta mu rabu da ita lafiya.
Wallahi kawu ba inda nake zuwa gidan nan dai ɗaya shine kuma shi ma insha Allahu na kusa daina zuwa.
To Allah ya sa hakan a gyara inda Allah ya yi ƙoƙari. Allah ya roƙi inda Allah ya miki wannan liɗifi ya azurta ki da wannan gida haka. Gida gwanin sha'awa in ba dan ba dan ba.
Kawu fa baka ɗaki ɗaya ne. Na ga gidan ya burge ka. Ɗaki ɗaya dai a gida.
To ai da antinki ne sai in ɗauko da in ce mu dawo nan mu zauna. Kin ga ga mu ga ke duk muna buɗe to amma kin gani kaɗai na ɗauko wanko kafa in dawo gida ga ni ga ki a gida ai sai mu shiga zargi kuma.
Wallahi kawu sai ka zo mu zama mu menene ta.
To ai shi ne to ai ƙoƙari da Allah a gyara ni.
Insha Allah zan kiyaye.
To Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya albarka.
Amin ya Allah kawu.
To Allah ya albarka. To ni zan lallaɓa sai kuma na sake zagayowa.
Ka gaida gida.
Waila, gani fa na siyo kayan miyan gasu ma a tattare da ni zan je in kai.
Ranka ya daɗe Atika ce.
Auto.
To Alhaji Ayuba.
A'a, ni fa ba zuwa ne ba, ban je ba.
Ai insha Allahu Alhaji ne kai, don ni Alhaji nake kallon ka.
Shikenan. Yanzu zan kai kayan gasu nan na siyo miki, zan kai gidan na sai ki zo ki karɓa.
A'a, ai can ya fi nisa ina ga kamar nan ya fi kusa. In ka taho kawai sai ka biyo ta nan ba ma sai ka je can ba sai ka kawo ni ina gida.
To ai ni ba sanin gidanki ne ba.
Za ka gan shi yana nan koren gida ne. Da ka zo zan ma bar ƙofa a buɗe, in kai sallama kawai sai ka shigo. Ka kawo mu.
Koren gida, eh na sani. Na gane. To an ajiye miki a ƙofar gida kawai.
To na gode.
Aha, sai ka zo.
To shikenan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amu alaikum assalam. Sanda zuwa.
Yawa.
Na kwana.
Lafiya lau. Alhamdulillah. Ga kayan miya.
Yawwa, to na gode sosai.
To madalla.
Na gode.
To madalla.
Ka yi haƙuri don Allah. Kai baka ga kamar na aike ka. Rashin ban san ko ina ba ne shi yasa na leƙa na ce ka ba da asuma, amma ka yi haƙuri.
Ba komai.
Na gode sosai. Da Allah kana ji ka?
Na?
In ba damuwa da Allah wayarka nake so. Zan ɗan goge lambar da na kira ka da shi.
A to ai ina ganin ba komai tunda ai ba da ita dama ta kira ni ba kuma ai ba zai zama wani abu ba.
Ka san mata dole sai haƙuri. Idan kai babu wani abu a gurinka, to a gurinta ita za a iya samun damuwa. In ba damuwa ka ban goge lambar da na kira ka. Lamba ne kawai zan goge. Na gode sosai. Na ce ba, bari zan ɗan shiga ciki da Allah zan ɗauko abu, ina so za ka fita da shi za ka ba almajirai.
Hajiya, in dai sadaka kike son yi ba sai ni na fita da ita ba. Unguwar nan akwai almajirai sun fi 2000, sai kin gaji da su. In suka zo suka yi bara kawai ina ga sai ki ba su, ni ina so zan tafi gida ne saboda akwai matsala ban san in daɗe.
Shikenan ba damuwa. Na gode sosai.
Assalamu alaikum.
Ka gaida gida, na gode.
To madalla. Assalamu alaikum.
Ya aka ka daɗe haka?
To ai dai na gaya miki inda na je ko?
Tsaya ma tukun Ayuba. Ina kayan miya?
Kayan miya? Na ba ta kayanta. Na kai mata.
Ayuba dakata, ban gane ba ka ba ta kayanta.
An kai mata to.
Wa ka ba ya kai mata? Kai ka san gidanta ne?
Eh to.
Hello?
Hello? Wallahi kin ga na kira ne in miki godiya. Ai na fita kenan zan raka kawuna. Ai na gaya miki kawuna ya zo ɗazun ba. To na fita zan raka shi kawai sai muka haɗu da shi. Ta kan layi ya ma siyo kayan miyan sai na karɓa. Na ce an hutar da shi ba ma sai an aiko yaro ya kawo ba.
Allah sarki.
Wallahi ba komai, na gode sosai. Na gode. Yawwa, na gode. Ki mun godiya da Allah wurin shi, na gode.
To shikenan sai an jima.
Kinga, na taho ta kira ni.
Kai tsaya, ta kira ni ta gaya mun komai yanda aka yi. Yan shi bana buƙatan wani zance kuma shiga ciki. Wuce ka shiga ciki. Wuce. Shiga mana!
Yawwa sannu. Wallahi na dawo. Gashi na kawo miki tsaraba ne. Yake ban kunce jakana ba sai yau na ce to bari in yi maza in miƙa maƙwabciya tsaraba.
A'a, yanzu duka wannan nawa ne?
Wallahi na kawo miki kayan ti ne, kin san da yake muna da haɗi da can daga Habasha miki. Shi yasa kakana yana can, to duk inda miki ba ma rabuwa da kayan ti. Sai na ce bari in kawo miki.
Gaskiya ga ƙamshi kuma. Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai.
Ba komai. Na ce da Allah idan kun ji labarin inda ake neman ɗinki, to ki mun magana, ina ɗinki. Ko na kuma ko na nan makwabta, inda kin ji ana neman mai ɗinki, to ina ɗinki, sai ki mun magana.
Kina ɗinki ma? To ai ki ce mun huta, dama ba masu ɗinki da yawa a unguwan nan, kin ga mun samu inda za mu kawo namu ɗinkin ma.
Ai kuwa dai kam gashi kusa ba.
Allah sarki, gaskiya na gode sosai, na ji daɗin wannan tsaraba.
Na ce da Allah kayan miya na inda aka sai min rana?
Eh.
Shine nake so zaki kwatanta min, ina so zan je in siyo.
Haba, haba ƙawata. Ke banda abanki yanzu? Ai abin kunya ne a ce mace kaman ke kin je gaban mai kayan miya ki siya kayan miya. Haba. Bari, bari zan kira miki Ayuba, zai zo ya siyo miki yanzun nan ya kawo miki.
A'a, gaskiya ni bana jin daɗi a ce shi za a ke aika yana siyo min kayan miya. Kawai ki kwatanta min, kin ga in na tashi kawai sai in tafi in je in siyo.
Kake damu, ni fa na ce zan kira shi. Sai ya siyo miki yanzun nan, amma a ce ke za ki je ki siyo kayan miya ai bai yi ba. Ayuba! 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 Kin ga halin shi ko sai ya je ya zauna cikin ɗaki, ni na rasa me yake cikin ɗakin nan. Ayuba! Bari ina zuwa, bari in kira shi. Yawwa. Ayuba, ashe yanzu kana ji na ina ta kwala maka kira Ayuba ka ki amsawa? Kana nan wurin tsaye kana ji ina ta kira amma ba za ka amsa ba?
Ai kin san ba kurma ba ne ni, ba kuma bebe ba ne, saboda haka ina jinki. Yanzu fi sabilillahi saboda wannan yarinya kike kuga min kira, kike ta zabga min kira tsakani da Allah.
To ai duba, duba ka ga abin arzikin da ta kawo mun. Buɗe ka duba ka gani abin arzikin da ta kawo mun. Mace ce fa ta kawo mun wannan abin arzikin.
To me ruwana ke ta bawa ba ni ba. Ke ban taɓa ganin wanda ba ta kishin mijinta ba irin ki tsakani da Allah.
To Ayuba me a ciki, me na abun kishi a ciki? Yanzu ni kaga ni wannan maganan ba shi ba ne, kaga yanzu ni kayan miya take so a siyo mata. Kana ji? Kuma yanzu ni na yi decide ma ba da kuɗinta ba. Da kuɗina ne zan cire kuɗina in baka ka je ka siyo mata kayan miya. Kuma Ayuba ka je ka siyo mata irin kayan marasa kyau. Ka duba tattasai.
Waila. Waila. Wai yanzu kenan gaba ɗaya ma na zama ni ne dan aikin siyan kayan miyanta. Hakki ne min magana in siyo mata masu kyau, to in ma gwalgwaje zan siyo in kawo mata menene? Fi sabilillahi har da wani sharaɗi kike ƙara kafa mun? In fita in je in siyo wata kayan miya.
To ai To me a ciki Ayuba? Yanzu dai ka duba mace ce, mace ce fa Ayuba, amma ɗinki tana yi. Kai kuma baka da aikin yi, kullum kana zaman gidan nan, kuma da an yi maka Ayuba ka ce kawai kai faɗa ake maka.
To yanzu
Yanzu me a cikin ka siyo mata kayan miya? Kaga ni ba na son wani surutu. Mu je jakata na falo in baka ka siyo mata kayan miya, kuma kar ka yi min irin na rana. Ka je ka siyo ka kawo min in kai mata ko kuma in kira ta ta zo ta karɓi kayanta. Kana dai jina. Yanzu wannan abin alkhairin mutum mace irin wannan ai ba abun a wulaƙanta ba ne. A siyo abu, ka san ma daga ina ta kawo wannan kayan shayi? Daga Habasha fa. Kai yanzu ka taɓa ma jin suna? Ka biyo ni in baka kuɗin, ka zo ka siyo mata kayan miya. Ayuba!
Na'am. Gani nan.
Hai, wato Ayuba lamarin mata sai a hankali. Dole dai a kulli yomin dukkan abin da ka gani a tattare da su dama kama zaci cewar za su yi fiye da haka. Sai dai kawai dai a yi haƙuri a ci gaba da addu'a, wataran dole Allah zai kawo mafita. In sha Allahu.
Ai ni kaina ban taɓa tsammanin zan samu kaina a irin wannan rayuwar ba.
Saboda zama da su ya zama dole, don haka kuma dole ne mu yi haƙuri da su da yanda Allah ya yi mana su.
Ni ko a sa'anni na kai ka san ba ni sa'ana da yafi ƙarfi na. Ban taɓa kokawa da wani ya kada ni ba, amma wai sai ga yarinya ya kuyat wai don wulaƙanci ta sani a kuri. Yanda na take so haka za a yi.
Salamu alaikum. Ranka ya daɗe Alhaji Ayuba.
Zan kawo muku kayan miyan ku dan na ɗan biya gurin abin nan ne.
Dama ɗazu aiken kayan miyan nan da ta baka ka siyo, shi ne ce bari in kira ka. Gaskiya ni ban ci ba a sai kayan miya, saboda ni ina ma da kayan miya a gida. Ina jin kawai ta yi niyyar aiken ka ne shi yasa ta aike ka.
Kuma dai?
A'a, ina da shi wallahi, kar ka kawo, ba komai, na gode. Dan Allah na ce ba? Dan Allah ina so za ka biyo ta gida idan ba damuwa, akwai wani saƙo da nake so zan baka.
To me zan kuma zo na yi?
A'a, dan Allah in zai yiwu dai ka daure ka zo.
Gaskiya kin ga Hajiya.
Dan Muhammadu Rasulullahi Wasallam ka zo.
sallallahu alaihi wasallam. Shikenan zan zo.
To na gode sosai. Sai ka zo, na gode. Ina san tunda na haɗa shi da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zai yi wahala bai zo ba. Na san ma zai zo.
Ka ji masifa kawai sai aka yi ka babban bango da haɗa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dole in je.
Magiya kuma ake maka.
Ina fa ita wannan ita waccan yarinyar da take zuwa ake siyo mata kayan miya ce.
Me kayan miya dai?
Wani kuma ta fasa wai yanzu wai in biya gidan akwai wani saƙon.
To ka je mana ka sani ko wani dunkuli za ta yi maka.
Wani dunkuli? Wani dunkuli duk ba irinsu ɗaya ba?
To tunda dai ta fasa kayan miyan na jin ko niƙa za ka kai mata?
A surfe zan yi. Ya kake haka ne? Ka ga barin gaya ma kawai fasaha ta ce yarinyar nan kawai ita lamarin nata akwai girmamawa. Duk sanda zaka tana cewa ita ba a san ranta ba, ba kaza ba kaza ba, kuma na gani har za a durƙusa a gaishe ni a waye da sauransu kawai shi sa kuma aƙalla a ƙasar ana ɗan samun dama dai in ɗan fita in sarara na je na ɗan gagari tunda wannan yarinya ta zo ta kunkuma na a gida kullum ka kana abu da ka shiga burum ta rufe ƙofa sai ka ci wannan ƙanƙanin yaro.
Gaskiya Ayuba al'amarin naka akwai ban tausayi kuma akwai ban dariya. Amma ba komai, wataran insha Allahu ai Allah zai kawo mafita. Tunda in dai mutum yi haƙuri yana addu'a, su matan nan aka Allah ya haɗa mu da su bayan da muka iya.
Allah ya man arziki.
Amin.
Rai zai ɓaci. Za ga abin da zai biyo baya.
Allah ya kyauta.
In ci in ƙoshi in bididi ba da da. Duk wanda ya zo ni ma in zare ma ido mutum ya ga abin da zai biyo baya. In ba ta kuɗin tanga ta tsiya. Nemi hudun ukun ƙara zuba a gidan su zama su huɗu. Ɗirka ɗirka kuma zan auro da ta yi motsi su yi budu budu da ita tukunna.
Haka ne.
Bari in je zan yi. Inda ko magana ba na iya sai a waje. Da ta so ta don kwafe ni. Bari in je kawai zan yi. Lafiya lau. Alhamdulillah, tashi tashi Allah tashi tashi tashi.
Dan Allah ka yi haƙuri da abubuwan da suke faruwa. Na kira ka ne saboda in baka haƙuri. Kwata-kwata ban ji daɗin abin da matarka ta yi maka ba. Har ga Allah ban shiga da niyyar a aike ka ba. Na je ne da niyyar in sami yaro in bashi ya siyo min abu. Sai kuma na ga ta aike ka. Ina mai baka haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri. Ba da son raina hakan ya kasance ba. Amma ka yi haƙuri dan Allah. Hasali ma ni duk sanda na ga hakan raina ɓaci yake. Kwata-kwata ba na jin daɗi. Shi yasa na ce bari in kira ka domin in baka haƙuri.
Ba komai, ba komai wannan abin na riga na saba kuma na san wata rana sai labari insha Allah.
Sai kuma abu na biyu, ina neman alfarma a wurinka dan Allah. Saƙo ne nake so don Allah zan baka, za ka ba abokinka.
Abokina wanne kenan?
Duk cikin garin nan wane ne babban abokinka?
Sai dai ɗan Liti.
Yawwa shi. Shi.
To.
Bashi. A bashi. Na tabbatar saƙon nan in dai je hannunsa zan sami yadda nake so.
To ba damuwa insha Allah. Za a bashi insha Allah hannu da hannu.
Dan Allah taimakon da nake so ka yi min, ina so kafin ka je gida dan Allah ka danƙa min.
Ba komai insha Allah zan bashi hannu da hannu. Shikenan. Assalamu alaikum.
To bari in kawo maka soɓo. Na ga garin ana zafi. Bari in shiga cikin kawo maka ɗan soɓo.
Ah, ki bashi ba komai nagode sosai nagode.
Dan Allah ka yi haƙuri. Soɓo dai ba wani abu ba. Duk da na san na ce ka shiga ba shiga za ka yi ba. To ka jira a nan ma in kawo ma.
Dan Muhammadu Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam, ka jira an kawo ma.
Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan. Bismillah. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Gardami.
To ai ni har na gaji da jira zan rufe.
A'a, to banda abinka. Ai baka yi tsammanin da bata ba.
Yi mana.
To tunda dai kawai dai ga inda lamura suke, to amma ka san wani abu?
Eh, to ai ni tunda na san cewar duk dai da ka je bai wuce a ce niƙa za ka kai ba, na san dole za ka biyo ta nan da yake.
Eh. To kiran da aka mun ma ashe naka ne.
Kamar yaya?
Ƙwarai kuwa.
Kamar yaya kiran?
To duk kiran dai da ita take min din da na je.
Eh.
To ashe wai kai take so a kawo sako.
Sako?
Gashi. An ce in baka hannu da hannu.
To saƙon na me?
Yo na sani. Tun da kaji haka ne.
Takarda ce a
Tana ta wani ladabi, dus an gaishe ni an kuma na ina hawan ina ana ta abubuwa ana ta ladabi da biyayya. Wai ƙarshe aka ce wai da Allah amini na ake so in faɗa kaza kaza. Na ce ai ni ban da wani sama da ɗan liti.
A'a.
To wai da Allah ya sako ne take so ta san idan ta bani zai zo hannunka hannu da hannu. Na ce, "Ah, ashe mutumin nan kuttu farin jini ya fashe masa haka."
A'a, ba kutu farin jini ba.
Yo gashi.
Dakata. Ni fa kakka je ka lanjara ni. Ka ce min yarinyar nan timemiya ce. To ya
A'a, kai baka gane ba, ai ba wai irin timemiya ta abin nan ba.
Eh.
Ai alama ce ta koshi da wadata. Yarinya ce fa kyakkyawa tsaleliya fa.
Allah.
Idan ba san kowa cikin wanda ya rasa. Eh, irin mu ne kawai ba mu buƙata saboda mu mu ga halin da muke ciki dan ni gaba ɗaya mata mawujin su nake ji.
Kai, Wato na?
Amma eh, ni dai na san dai in dai ka gaba ji fa inda ka san wani za a gayyace ka wani ɗaurin aure na musamman.
To ina jin katin gayyata ne.
Wani katin gayyata malam ce kai?
A ina Ayuba.
Gani.
Dama in na gaya maka cewar ana yawan yan mata da zawarawan unguwan nan suna yawan magana a kaina, sai ka dinga ce mu waye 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 waye.
Haka aka ce.
Yanzu ka haka kaga yanzu nan ta
Na yi da kai. A to gaskiya ina taya ka wannan don wannan dai ka same ta. An ce min gidan ma fa gidanta ne.
Kai?
Kuma gidan kaga da ke koren gida fa.
Ai.
Ashe ta siya ba haya take ba.
Nata ne?
Gidanta ne. To ka kai lafiya lau.
A lafiya lau. Kai ni ina jin ai daga haka ba
Ma riƙa zuwa shan gwanda da ayaba.
A ƙwarai kuwa.
Da goba. Ni dai kada a samu mushkila barin karasa.
Ka san yadda za a yi? Ina jin wurin Mudi Taylor na jin zan je na kaya.
Tun kafin ka ga me a ciki ba?
A to ai shi.
Kai ka jiyo ni dai na yi gaba. Ga sako na sai karanta abin ka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ashe ni ma da rabona. Allahu akbar. A to na fasa tafiya sai na shiga na duba ni a ciki.
Wato kai ƙiris kake jira in aike ka waje, ka je ka yi zamanka. Ka duba Ayuba, tun lokacin da na aike ka baka dawo ba sai yanzu. Me kake yi a can? Ya ina maka magana zaka juya min baya ne?
To abu ne da na saba ji. Ba gwarin juya ba ba. Ke kuma kiris kike jira da na yi ihin ki zo ki balbalin da masifa.
Ba shakka. Yanzu ina ka je? Ko da yake akan ma me zan tambaye ka ina ka je. Na san kana can wajen ɗan liti wanda baya tsinana maka komai da yake a wulaƙance kaman kai.
Ki daina yin irin haka, bana jin daɗi. Kin ga duk abin da ya ja wannan matsalar kike ta min abin magana aike ne. Gaskiya daga yau kar a ƙara aike na, na daina zuwa kawai. Kawai a haƙura a aiki wani.
Ayuba.
To duk sanda aka aike ni sai an mun tijara, an mun tashin hankali da bala'i.
Ayuba, yanzu ne zaka ce a daina aikenka? To aikenka ma yanzu aka fara. Yanzu aka fara aikenka kayan miya.
To fi sabilillahi ake abin nan maganar nan an je kayan miyan nan da biki ga an kasu ba, ni na san dalilin da yasa. Na to yaro ne suka zo suka yi karo da mai kurar ruwa da mai keke, aka zo aka rasa yadda za a yi, ni kuma an gani a guri fi sabilillahi geme geme da ni abubuwa sun faru, an zo an sa ni a gaba an ce mu ɗauki yaron na aje a kai shi asibiti a masa dressing, sai mu ki zuwa aje a masa dressing. Yi.
Shi ne aka ɗauki kuɗi na aka je aka yi. To ai kaga irinta. Kaga irinta. Amma a duk da haka Ayuba baka gode mu. Duk da haka duk abin da nike maka ɗin baka gani.
500 ce ba.
To 500 ɗin kawo ba ni ita in ka isa ba ni.
An sai shanshan bale an saka yaro tsakanin da Allah an samo auduga an lillika masa.
To kaka ƙara ce min 500 ce. Kakka ƙara ce min 500 don ko naira 5 baka da shi yanzu haka. Kai kuma daina juya min baya in ina maka magana. Shiga ciki.
Wuce samun wuri.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam. Sanda zuwa.
Yawwa.
Sani.
Hajjaja. Hajjaja Atika.
Wuni lafiya.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Ya gari?
Lafiya, ya aiki.
Ya alhamdulillah. Masha Allah. Hai, wato abin da ya bani mamaki. Ashe dama akwai kyawawan mata irin ki a garin nan ban sani ba.
Kar ka zuga ni in ɗauka cewa na fi kowace mace kyau. Abin ba haka yake ba.
A'a, ai dole ne a zuga ki. Saboda kima da kamala ba banza ba ce ba. Rago fa in bai cika zati ba baya daraja a kasuwa. Wato ba dan Ayuba abokina ba ne ba, da sai in ce yayi min ƙarya. Saboda a yanda ya siffanta min yanda kike, da na zo sai na ga gaba ɗaya a yanda yake gaya min kashi 25 cikin 100 ya gaya min na dangane da yanda kike. Kai, masha Allah. Wato alhamdulillahi na ji daɗi kuma na san na yi dace. Kuma duk wanda ya same ki ya tsira sa'a.
Ai shi ma Ayuba ya tsinci dami a kala.
Eh to ai dama tun da shi yana da tasa dama ai kin ga ta tsinci dami a kala. Ayuba ai ya daɗe da aure.
Dama na tambaya ne? Na ce wane ne abokinsa ko babban amininsa wanda yake irin suke tare shi da shi koyaushe, saboda akwai magana da nake so za mu yi da shi mai muhimmanci. Sai kuma na yi sa'a aka ce min kai ne.
Allah sarki, eh ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To sai na bashi saƙo na ce ya kai maka. Na tabbatar saƙo na inda ya zo hannunka to za ka zo mai magana.
Ai shi ne fa dama na zo ƙwarai kuwa.
A gaskiya tun lokacin da na fara ganin Ayuba na ji duk duniya babu wanda nake so sama da shi. Ina son Ayuba irin soyayyar da bana jin zan iya cire Ayuba a cikin zuciyata. To na yi tambayoyi da dama akan Ayuba don ganin hanyar da za ta sada ni da shi. Sai Allah ya sa aka ce min in same ka ko mu yi magana da kai saboda ka fi kusanci da shi fiye da kowa. To shi yasa na ba shi saƙo na, sai kuma gashi na yi sa'a ka zo.
Shi Ayuban kenan?
Eh shi.
Ah, to dama dai duk saƙon na Ayuba ne kenan ba na ba.
A nashi ne. Ina so don Allah duk yanda kuka yi da shi, ina nan ina sauraron ka.
Ah, za ki ji daga bakinsa ai shi Ayuban ba?
To ba damuwa.
Ayuba kana ji? Na kira Atika ne. Ba ta ɗaukan wayanta, baya shiga kai. Ban san ko network ne ko kuma ta kashe wayan ne. Zan bar maka atamfata. In ya so in ta dawo ka kai min, na san nan da minti 15 za ta dawo, ka kai min ɗinki. Ni yanzu zan fita. Na so a ce tare da kai za mu fita. Na so in ɗauke ka mu tafi tare. Amma da yake kamu ne, kaga wajen mata ne. Babu maza a wurin, shi yasa zan barka a cikin gida. Ayuba, kan mu samu matsala da kai. Wannan atamfan da zan bar maka ita ce zan sa ranar biki. Kaga yau kamu. Ayuba ka a samu matsala. Ayuba ka a samu matsala. Ayuba, me na ce maka?
To wai so yake duk abin da kika faɗa maimaita miki sai ka ce rikoda, ni ba rediyo ba kuma ba abin nan ba.
To Ayuba na san ka da shirme. Yanzu nan sai ka je ka yi min shirme. Ka in samu matsala, ina gaya maka, ina maimaita maka.
Waila, magana gaskiya abin nan ya min yawa. An daina aike na kuma kai kayan miya, siyo kayan miya kuma sai a riƙa tura ni kai ɗinki. Fi sabilillahi wannan yarinyar kin san fa inda take. Ki kai mata man da kanki ko kuma ki bari in ta zo ita zo ta karɓa, amma ni za a riƙa aike tsakani da Allah.
Yanzu Ayuba kai ban isan aike ka ba ne? Eh? Na san kai kaga ba ma wannan maganan ba. Ayuba idan ka kai mata ɗinki, kakka kuskura ka wuce wajen ɗan liti. Dan na san can ne wajen ɓata lokacinka. Duk wannan abin da na ga kana yi, da shi yake koya maka. Kai ma da kai da shi duk kun zama baku da aikin yi sai ƙarya sai surutu, wannan ya mutu wannan ya rasu. Ayuba ka kiyaye.
Ɗan liti fa yana da sana'a, yankan farce yake yi.
Yankar farce.
Ka ji ma wai yankar farce. To nawa ake samu a yankan farce? To ya kamata kai ma ka je ne ma ka fara yankan farce ko ₦10 da ₦5 a rinƙa biyan ka kana shigo da shi gidan nan. Ni dai na gaya maka. Ɗinkin nan ka kai mata. Ayuba, kada na dawo gidan nan baka cikin gidan nan. Ka ji na faɗa maka. Ka kula min da gida idan na fita. In dawo kuma in same ka a gidan nan. Ka ji ko baka ji ba? Yanzu mu je ɗakin in nuna maka atamfan da za ka kai mata na biki nan da ka zo mu je in nuna maka atamfan. Ayuba, wuce.
Ke da saka kaya, ni kuma ni da zaɓar atamfa, saboda ke dole sai an shiga ciki. Labarin Lafiya. Kagan Allah ba ni ko na sake fitowa. Ya dai? Kai sai fushi kake ta yi.
Ka karɓa.
Me zai da su?
Kuɗin haya su za ka.
Kamar ya kuɗin haya?
Saboda Allah da Annabi. Iri-iri ka kawo min takarda ka ce ta gayyata ce. Na je na yi ƙoru, na hayo kaya da hula da komai. Na je wai amma ta zo ta ce min wai ashe kai dama wai saƙon wata wani irin saƙo ne kai take so ta aika wa da saƙon amma aka yi amfani.
Wai wa kenan?
Wa kenan in ba Atika ba?
Wai tsaya, wai ba ka je ne?
Ga zahiri, na je mana. Na je ina ƙwambo na ina jin daɗi har ina koɗa ta yadda na ganta kaso 1 cikin 4 ka gaya min na kyawunta. Amma kawai da na je
Ina gaya maka to me na matsala, ai na san za ta yi maka.
To ai wani irin kasan za ta yi min? Ina ma magana cewar ai ce min ta yi wai ai dama ashe saƙon naka ne.
Kaman ya wai na.
Ni ta sa ka turo ni ne ita ba za ta iya gaya maka ba. Na je ni kuma ta gaya min cewar dama duk duniyar nan ba wanda take so sai kai.
Ni kuma?
Kai ɗin fa.
Ni?
Kai mana.
Ni fa?
Sai kuma kai. Ka san dai ba zan ma ƙarya ba.
To ni me ka wannan zancen kuwa?
A'a, tana jin tausayinka tana waye tana waye duk wasu abubuwa ashe tana nan ta sa maka kyamara tana kallon ka. Don haka kai ne ni dai ba abin da ya shafe ni. Biya kuɗin haya shi kenan ka je ka haɗu da Atika.
Wai hayar me wai kake magana biya?
Kaya da na je na hayo.
Wai kaya ka je don ka
Yi mana to a kai kuwa saboda Allah ka koɗa mun mace sai in tafi.
To ne ce ka yi ka?
To zan tafi dukun dukun ne?
Wallahi ne na razu. To ai ni ka gani gaba ɗaya ka firgita min lissafi. Ni yanzu aike na aka in kai mata ɗinki. Kuma yanzu kai gashi ka zo min da wata magana ni gaba ɗaya ka sa ma tsoron zuwa ne.
Kuma a to kuma wannan kai tunda ta ce kai take so ni kaga ai ni bari in gaya maka babu kira ba abin da zai ci gaba magana gaskiya. A duke ni kuma a hana ni kuka? In je ai da a ce ma ni ne ni ba matsala ni kwa ma ji ka ji ma hayowa ne?
To ai ni so nake ma in ji dalilin da yasa take so na.
Wai ai magana da ta yi za ta ƙara sa ma da ni dan haushi ma wai ni ka gaya masa in ya so dan Allah duk yanda aka yi ina ji na ce kya ji a bakinsa dan kai ka je ka bata bayani da bakinka ni dai ba zan ƙara haɗa ido da ita.
Yanzu ɗan lita abin da za ka yi ma. A jakayan nan kaga yanzu ɗinkin ma barin sa zan yi a gurin ka. Zan je gidan nata yanzu tunda can aka tura ni in je in ga yaya ake ciki. Idan na ji kamun ludayin ta idan abin sai mu ga menene in ya so alabai sai in dawo.
Ka je tunda tana da dama.
Ni ba wai ba ta yi min ba ne dan ba abin nan ba amma dai ni kaga ai ban shirya ba ko ba haka ba.
Yo waye zai ce wannan ba ta yi masa ba?
To ai shine.
Kawai dai kai dai ni dai yanzu nan ne ni.
Ba zan je da su ba. Zan fara zuwa gidan yanzu. Yanda muka yi sai ka je in Allah ya yarda.
Shi kenan.
Bari je in je sai na dawo.
Amu alaikum salam. Shigo mana. Bismillah ka shigo. Sannu da zuwa.
Assalamu alaikum.
Bismillah ka shigo mana. Sannu. Ina yini?
Lafiya lau.
Ya hanya.
Alhamdulillah.
Ina fatan ka ga saƙona, sannan ka amince da buƙatata.
Gaskiya ne, na ga saƙonki kuma hakan ne ya sa ma na zo kamar yadda kika buƙata. To amma abin da ya bani mamaki, ke yanzu me baki ƙarfin gwiwa kike ganin cewa wannan abin zai iya wa tsakanina da ke?
Tun bayan mutuwar aurena, ina ta addu'ar Ubangiji Allah ya haɗa ni da miji wanda zai kasance na gari. Lokaci ƙalilan Allah ya haɗa ni da kai. Na tsince ka a irin halin da ya kamata a ce an tausaya maka. Na ji matuƙar tausayinka, kuma zuciyata ta bani ƙarfin gwiwa da kuma ƙwarin gwiwar kasancewa da kai domin in taimake ka don ka fita daga cikin irin halin da kake ciki. Ina fatan kasancewa farin ciki da zai ɗauke maka damuwar da kake ciki. Kwata-kwata ban ji daɗin ganin ka irin halin da na ganka a ciki ba.
To gaskiya a karon farko na ji daɗi, na gode matuƙa, domin duk wanda ya nuna yana ƙaunarka ya game maka komai. Nuna cewar ana so na ma wani abu ne, abin alfahari na ne, kuma na ji daɗi sosai. To amma ni ɗin da kika gani ko halin da kika tsince ni a ciki, wato wata ƙaddara ta ce ta rayuwa da Allah ya rubuto min ita, ba ni da yadda zan da ita. Kuma wannan ƙaddarar ce silar dalilan da suka sa kika ganni a irin wannan yanayi. So da haka gaskiya ba na jin zan iya auren ki a irin wannan yanayin da nake ciki. Saboda ko ita da kika ga tana min haka, akwai babban dalili da ta riƙa. Tunda na rasa aikin yi kuma ban samu wani ba, na ɗan shiga barazana ta rayuwa, nake ta fafutuka gurin neman ya zan yi asiri ya rufu. Yau in karɓi wannan abu a gurinta, in karɓi wannan, na tara bashinta da yawa a kaina, wanda hakan ya sa na samu wannan damuwar har nake jin cewar ma na kare ba zan iya samun wani abin da zan iya dogaro da shi a rayuwata ba. To bashinta da ya min yawa a kaina, da wannan abin ta fake take ma abin da take min. To yanzu ni babban burina a duniya na sami yadda zan yi na fara sauke nauyin bashi kafin Allah ya ɗauki raina. To kuma ya zan iya tattagowa wata mata in aura, ya zan yi da ita, ina zan kai ta?
To ai wannan ba abin damuwa ba ne ba. In dai maganar bashi ne da take binka, to ina da tabbacin za mu haɗa da ni da kai insha Allahu za mu biya ta. Kuma maganar aure ai ba wai sai mun fita mun yi aure irin kowa ya sani ko wani, muna iya mu auren mu a sirri, babu wanda ya sani daga ni sai kai. Ni dai burina kawai ka samu kwanciyar hankali. Ina son ka ganin farko na yi maka na zuciyata ta amince da kai. Don Allah ina so ka bani dama ko sau ɗaya ne a cikin rayuwarka.
Kina ganin wannan abin zai iya yiwuwa?
Zai yi wani, wannan abu ne mai sauƙi wanda za mu iya yin sa ba tare da kowa ya sani ba. Kuma kana maganar sana'a ko waye, kaga ina ɗinki. To ina tabbacin ko akan shi kaɗai muka dogara da ni da kai insha Allahu asirin mu zai rufu. Ni dai amincewar ka kawai ita nake nema.
To na amince kenan dai to.
Sannan ina da wata magana guda ɗaya.
Ta me ba? Assalamu alaikum.
Sarkin yawo. Sai yanzu ka dawo.
Ƙwarai kuwa.
Mutum ya yi laifi ya tsaya kuma yana fara'a yana murmushi?
Me ka batun laifi kuma a ciki? Ai ni yau ba laifi ne ba, ai lafiya lau.
Ban gane ba laifi kai ba.
Ai labari ne mai daɗi, ko da ke ba zai miki daɗi ba, ni na tabbata dai min daɗi yauwa.
To, a gaya mana muna ji.
Ai sanadin ɗinki da kika bani in kai, ai alkhairi abin ya zama.
Eh?
Na tafi in kai miki ɗinki, sai na haɗu da wani masoyi na, wato abokina, wai shi Atiku. Ashe mutumin nan Allah ya man liɗifi ban sani ba.
To.
Wato kamfanin ɗinki gare shi. Ka ta fari, ka daura ce babban inuwa, kowa ya shiga ƙarƙashi sai ya sha. Eh, yanzu dai an karɓi ɗinkin ki a nan za a ɗinka shi. Kyauta. Sannan kuma ni an ɗauke ni aiki. Zan dinga zuwa kuma ana biya na. Yawwa.
Aiki.
Na samu aiki.
Kai Allah na gode maka. Allah na gode maka. Ayuba ya samu abin yi.
Ai kware na samu abin yi.
Zaman gida ya ƙare.
A ina yanzu kuma ai ba zaman banza.
Kulle ya ƙare tunda dai yanzu mutum ya samu abin yi. Ina da inda zani in na bar gidan nan, na san ina zani.
Gaskiya na ji daɗin wannan abun. Yanzu ka samu inda za ka rinƙa zuwa kenan.
Yawwa, na san abin da zan je na yi.
To shi kenan.
Kuma in dawo da 'yan canji na aljihu.
To ai kaga ko kai ma ka sa za a ɗan rinƙa samun abin kashewa ai.
Ƙwarai kuwa.
An samu abin yi.
To Allah ya sa dai nan gaba ba za ki zo ki ce kuma ga zance ga magana ba.
Haba. Ya za a yi a ce ka samu abin yi kuma in zo in ce zan ba da matsala? Ai ba zai yiwu ba.
A yi addu'a Allah ya tabbatar i zaunar da abin nan daram dam.
Ai kaka damu, yanzu za a fara addu'an nan, kai dai mu shiga ciki.
Na riƙe shi daren gamgam, ke ma ki riƙe shi daram dam dam.
Insha Allah mun je.
Iyayen nan namu Fulani ai ba ƙaramar hikima suka yi ba.
Ai sun bar mana gado mai kyau.
To ya za?
Wallahi.
Alhamdulillah.
Ba har ka ƙoshi kawu?
To dama ai kin san mu in ka fito abinka da mara iyali sai ka ɗan yada zango wajen masu shayi tukun ka ɗan zuba sannan ka ƙara gaba. Da wannan ma na ɗan sa miki albarka ne dai. To sai na ji kin waya cewar kira na gaggawa. Na ce to bari in zo in kafin je kasuwa in zan ji me yake faruwa.
Wallahi lafiya kawu. Ai na gaya maka dama kwanan nan zaka ji alkhairi. To alkhairin ne ya taso. Shi yasa na yi kiranka. Na ce maza maza ka zo ina neman ka.
To masha Allah.
Akwai nan wani maƙwabcinmu sunansa Ayuba.
Eh.
To muna dai ɗan maganganu da shi, to har Allah ya riga ya daidaita mu yanzu. Mun daidaita tsakaninmu ne da shi. Yanzu dai ƙarshe dai kawu dai muna magana aure ma da shi. Saboda irin halin da na tsinci bawan Allah nan a ciki. Namiji ne ya kai ya kawo. Kawai sai Allah ya jarabce shi da babu. Sai Allah ya haɗa shi da mace wacce bata san darajarsa ba ko kaɗan. In ka ga irin walaƙancin da take masa kawo, abin zai baka tausayi. Ni kuma na ga ka duba fa ka ga kawo irin wahalar da na sha a gidan mijina fa na baya. Ka ga fa, amma shi yanzu nan ta ma samu tana zaune, amma in ka ga irin cin kashin da take masa kawo, abin babu daɗi. Sai hakan ya sa na tausaya mai. Na ji ina son shi a zuciyata, to shi ma kuma sai Allah ya taimake ni ya amince da buƙatuna.
To, ya yi kyau hakan. To shi ya amsa ƙudurin naki kuma ya gamsu da cewar zai aure ki?
Yanzu dai mun yi magana da shi, muna maganan aure. Sai na ce to bari in yi maza tunda ni ma ina da iyayena, na ce bari in kira kawo in gaya mai. Sai dai wani hanzari ba gudu ba kawo. Ga bisa dukkan alamu tsoronta yake. Saboda za ka ga irin ko na shiga gidan tana masa abu tsawa haka dai faɗa. Wani lokacin ma in zan yi aiki shi take aika. To yanzu dai ya mun magana, mun gama magana dai akan maganan aure, to amma dai ya ce wai yana so a ɗaura auren a ɓoye. Saboda baya so ta sani, wai gara in za ta sani ma daga baya idan irin mun zauna ne ko dai yaya ne ya je ya lallaɓa ta sai ta sani. To ni wannan abin ma shi kaɗai ne yake ɗan damuna kawo, amma da ni tunda ina son shi ba wani damuwa. Sai na ce bari in yi kiran ka in gaya ma.
To yanzu misali ke kina ganin za ki iya jure hakan ku zauna ka zaman aure ba tare da wani ya sani ba kuma ba ki da wani lokaci naki ko a ce kamar kwananki sai dai ko shi ko ya zo da rana ko kuma ya abin zai zama kenan?
Ai ni kawo irin wahalar da na sha ta baya. Ni fa ko zai zo nan ya tsaya ya minti 2 kawo ya goma. Wallahi ya ishe ni. Kawai ni auren nake so ya fa a ce ka fa kawo ka manta ne irin ai ta zuwa ana dawowa kawo ka manta ga irin wuyar da na sha fa. Duk na bi na rami na lalace kawo, ni wallahi ina son shi a haka ya zo ya tsaya ta nan ma ni ya koma ya ishe ni. Yanzu dai mun yi magana da shi ya ce min an jima zai zo mu yi magana. Sai na ce to bari in gaya maka in ka zo yanda ake ciki zuwa an jima sai ko in kira ka ko in zo gidan.
Haka ne. To, alhamdulillah daman dai ai mu auren ake so ki. Ba wai son daman mu zaman naki mu ma muke ba. To amma tunda kin ga za ki iya zama da shi a hakan kuma kin gamsu, ai daman ita yanzu bazawara ai zaɓin aure nata ne ai. Mu sai dai shawara dama. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya sa kuma yin ya fi rashin yin. Yanzu abin da zai faru, Zan je kasuwa saboda Alayhi Salam ya kira ni, mai aluminium ya ce akwai kaya an kawo. Zan sauri mu je a sauke kayan. Da an gama zan dawo sai in ji ya kuka tsayar da magana, sai mu ga kuma ta inda za a ɓullo bakin zaren.
To ba damuwa kawu, za ka ji ni a yau ɗin nan ai ni ma ina cikin murna ne. Wallahi na rasa ma me zan yi a gidan. Insha Allah zan kira ka zuwa anjima ɗin in zo muka gama magana, to zan gaya maka duk yanda ake ciki.
To babu magana, ai ba za ki samu a gida ba sai dai daga kasuwar dai kawai na dawo sai in biyo ta nan sai in ji yadda aka yi.
To ka biyo ta nan dai kawu. To shi kenan kawu.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin, sai ka dawo.
Allah ya amin, Allah ya sa yin hakan.
Amin amin, sai ka dawo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ayuba! Oh, Allah, kaga rana har ta fito wannan mutum bai fito ya je aikin ba. Ayuba! Ya saba zaman gida, ta ya zai fita da wuri?
Assalamu alaikum. Sai zuga miki da kike.
Yanzu haba Ayuba, ka san za ka tafi wurin aiki, ka je ka zauna har rana ta fito saboda kawai ka saba zaman gida.
Ai kwa dai ta fito. Gaɗe gaɗe da ita.
Ni kaga yanzu don Allah ka yi sauri ka je wurin aikin nan ka dawo.
To ai kin san yau mutum zai fara zuwa gurin aiki ko ba haka ba? Akwai buƙatar ka ɗan kintsa a matsayinka na baƙo. Ka ɗan je musu ɗan fes, ka ɗan je tas, ka ɗan je ƙyal da kai saboda kada a samu mishkila, kada a raina mutum, ko ba haka ba? Shi sa na ɗan tsaya na ɗan kimtsa, na ɗan feffesa kuma na ɗan abin nan, ko ba haka ba, dan a je lafiya lau.
To,
Na san ke ma ba za ki so a raina ni ba.
gaskiya ne. To kaga, ni fa jiya da daddare ma wallahi ban yi bacci ba. Addu'a kawai nake yi, addu'a kawai nake idan ka je wannan kamfanin a karɓe ka hannu bibbiyu kuma duk abin da aka gaya maka Ayuba ka fahimta. Ka fahimci wannan abin da aka gaya maka nan take saboda so nake ka zama namba ɗaya a cikinsu.
Ni yanzu abin da nake da buƙata a yi min addu'a idan na je gurin aikin nan na yi nasara, na yi kwarjini, na burge, kuma duk abin da za a sa ni na yi a ga ɗanɗanon kawai na yi shi ba tare da an samu matsala ba, kuma na zama zakara.
To Allah taimaka, ni dai buri na yanzu a je aikin nan saboda kada ka je ka makara a kore ka, ka san ina bin ka basussuka. Ni dai buri na a karɓe ka ka zo ka biya ni bashi na, idan an ka fara samu duk wani abin da ka samu ka zo ka bani. Saboda kuɗin da nake bin ka, kar ka manta da wannan.
Yanzu ke ba maganar ma an samu aiki, kawai ta bashin ki kike, ke baki da magana sai bashi bashi bashi. To ki bari mana, ba amma fara zuwa ba sai fa na koya. Idan na koya aka ga ƙwarewa ta sannan a fara biya na albashin nan, ba amma yaushe za kullum za a riƙa biya, sati sati ne, wata wata ne, sai bayan shekara za a biya. Kin ga duk baki sani ba.
Mu yi addu'a, mu yi addu'a.
To ba da.
Wannan bawan Allah yau zai fara aikin nan. Allah ka sa a karɓe shi, Allah ka sa ya gane duk wani abin da aka nuna mishi. Allahumma salli ala. Amin.
Fatiha.
To aje, Allah ya ba da sa'a.
Alhamdulillah. Sai na dawo.
Kai! Kai Allah na gode maka. Na rabu da wannan zaman gidan. Bye bye, zan yi missing ɗinka fa. Sai ka dawo.